Malam Sule, kamar yadda mutane masu kallon mu da jin mu suke saurare, sun ji irin zamantakewa da kuma abubuwan da suka faru, musamman akan yanayin yadda aka zanna a wannan gida na yari tare da jagora sai Zaki Hafizahullah. To abin da yanzu masu sauraro za su so su ji na ƙarshe shine yadda kuka samu fita daga cikin ita wannan waƙiya, da yadda labarin ya zo muku, da yadda kuka kasance, da yadda kuka ji, da abubuwan da suka ɗan faffaru kaɗan daga ciki, insha Allah.
To alhamdulillahi, da yake shi labarin fita ɗin ya zo tun kamun ma mu fita ɗin. Kamar yadda faɗa muku, lokacin da muka ainihin gana da shi jagora ɗin, yake ce mana mu yi haƙuri, mu anshi abinci, mu ci abinci, a yi kaza. Dama cikin matakan da muka ɗauka har da rishin zuwa kotu, mun ce ba za mu je kotu ba ma dama ba a ba shi jagora damar likitoci su gan shi ba. To shi ya ba mu haƙuri, ce har kotu ma da aka ce ba za a je ba, a je, in ma kun je gida za ku tafi.
Allahu Akbar.
In ma kun je gida za ku tafi ma dama ta zanna. To dama a lokacin da shari'a ta zo kusan ƙarshe, ana ta wurin kiɗuwa, a je a ƙi zama, a je a ƙi zama, a je a ƙi zama, a je a ƙi zama. To ƙarshe shi jagora sai faɗa mu, in ma kun je, in kotun ta zanna ma da kun je gida za ku tafi. Dole ne alƙalin ya yi abin da wancan alƙalin ya yi. Dole ne ma dama ta zanna, gida za ku tafi. To daga wani lokaci ya ce shi ne har makita mu dai ne ba mu san ranar tiya ba. Nan wasu ƴan uwa ma suka yi kuka, sai insha Allah ta'ala tare za mu tafi. Haka dai abin ga ce to insha Allah azim. To haka taso, in ban manta ba kamar ranar Laraba ne. Wato kula ranar Laraba ne muka ainihin gana shi, muka dawo Alhamis, Juma'a muka tai kotu. Kafin mu tai kotu muka samu labarin cewa likitoci sun zo za su gana da malam. Dai lokacin da likitoci suke gana da malam kuma lokacin za mu tai kotu. To haka muka tai kotu. Muna zuwa kuma aka shiga kotu aka zanna. Da tun da muka ga an hito muka tabbatar cewa to za a zanna. To tun da muka kotu an zanna muka tabbatar cewa lalle gida za mu je. Dama ko lokacin kowa ya kulla kaya ne, ba wanda bai haɗa kayan shi ba. Saboda mi? Imani da maganar shi jagora din.
Allahu Akbar.
To muka je aka zanna, aka je aka zanna, aka karanto, aka karanto, kaza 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 kaza. Ƙarshe dai alƙali da yake mace ce ta ce ta yi a charge din wannan kisan, gwamnati ta kasa gamsar da kotu ƙwararren hujjojin da take tuhumar mu da shi. Saboda ta ce ta ainihin kori wannan ƙara. An wani aka yi salati da sauransu da murna da sauransu, aka fito ana ta murna da sauransu, ya bige bigen waya da sauransu. To kuma cikin hukuncin muke haka muka taho da salati da waƙoƙi na gwagwarmaya, haka aka dawo ainihin prison. Muna dawowa kuma nan aka ainihin tsaya aka tsara yadda za a yi a shiga. Aka karkaɗe ba ina ban manta kamar goma goma ana zuwa ana ɗauko kaya da sauransu. To kuma muna zuwa kamar yadda muna shiga muka iske shi jagora bakin gate na shiga ta can ciki kenan. Daga wani gehe haka dai tsaye da shi da malama da ba nan wasu 'yan uwa haka da abin gan tsaye. Muna shigo yana ɗaga mu hannu na saji a ɗauko kaya. Duk wanda ya ɗauko kaya sai a zo a sake gaisawa. A yi ban kwana, a yi ban kwana cikin far'a, yana murna, malama na murna, ana ta murna. Mu kuma duk lokacin muna takaicin rabuwa da shi. Haka har ni ina ga na ta dalle haka saboda bani son rabuwa din. Kai ba ka zo ka ɗauko kayan ka ne? Ai ga sana da wani garkin caka sana ka ga Juma'a ce, ƙwararren lokaci, ka zo a maza a ta yi. Allah kiyaye, Allah ya tsare, Allah ya muku albarka. To haka ne muka to in wajen aka to ana ta kuka, shi kuma yana murna za mu ce wurin iyayenmu, mu kuma muna kukan rabuwa da shi. To haka dai muka to dai ba daɗi dai gaskiyar magana Allah. Ga murna za a ta gida, amma ga murna ba daɗi, za mu ce mu bar jagora, ya za mu bar shi ne? Wane ne wanda za mu bar shi tare da shi? Babu. To wani abin ya so samu rai gaskiyar magana Allah sosan gaske. Ga murna amma dai ba wata murna sosai ba. Duk ko din da ka har murna ɗaya ka tuno jagora wani nan ciki, sai ka ji kawai jikin ka ya relax. To wannan dai ƙarshe dai haka aka yi to muka yi to na da yake ni ina nan Katsina ne, muka ta za a ce mota daga can ta zo nan da sauransu. Muka je dai muka samu mota dai muka kama ɗari ko muka to ainihin gida. Wannan shine a taƙaice dai kenan kusan zaman prison da shiganmu da ainihin fitowarmu.
To alhamdulillah, Malam Sule, kasantuwar daɗewa da kuma yanayin lokaci, za mu so ku yi bankwana da masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha mai albarka.
To Ina ainihin mika godiya ta ga dukkanin al'umma musulmi baki da musamman ita ainihin wannan tasha mai albarka, Allah mai farin jini, Allah subhanahu ta'ala ya ƙara ɗaukaka ta, Allah subhanahu ta'ala ya shige mata gaba.
Ilahi.
Dukkan abin take son ta cimmuwa na isar da saƙon harkar gwagwarmaya, Allah subhanahu ta'ala ka ainihin taimaka mata, ka tallafa mata.
Ilahi.
Na gode sosan gaske. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa.